Ɗaliban Najeriya da ke ƙasar Sudan suna cikin wani mawuyacin hali sakamakon rikici ko kuma ɓarkewar tashin hankali a ƙasar ta Sudan. Sudan dai na fama da rikice-rikice wanda suka shafi juyin mulki da sauran abubuwa wanda za a iya cewa har yanzu bata zauna da ƙafarta ba. Duba da halin rikicin shugabanci da ake samu tsakanin sojoji da kuma wasu 'yan tawaye. Yanzu dai rikicin ya yi tsamari a ƙasar ta Sudan, inda ƙasashen duniya ma da ƙyar suka fara samu suna kwashe mutanensu. Sai dai kuma tashin hankalin ya ƙara ta'azzara, inda abinci ke yi wa ɗaliban Najeriya wahala daga kuma rashin kwanciyar hankali. Gashi kuma uwa uba sun rasa hanyar da za a fitar da su daga wannan ƙasa ta Sudan, inda tuni suka fara barkewa da kuka kuma suna neman agajin gaggawa daga ƙasar tasu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Da yanzu kuwa fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. Ɗaliban Najeriya dai da ke Sudan na cikin wani mawuyacin hali, inda suka fara fitowa shafukan sada zumunta suna ta kuka kuma suna neman agaji. Duk da yake gwamnatin Najeriya daina magantuwa dangane da wancan al'amari. A baya-bayan nan dai ne aka ji labarin cewa a Sudan ɗin rikici ya ɓarke ta yadda jirgi baya tashi kuma baya sauka. Sai dai a cewar wata 'yan Najeriya da ke faman rabsa kuka da neman taimako, ta ce akwai wasu ƙasashe irin su wato Birtaniya da kuma Ethiopia da sauran ƙasashe sun fara turo jirage suna kwashe mutanensu. Sai dai kuma duk da tattaunawa ta musamman da NEMA ta yi da hukumomi a Najeriya, a za a iya cewa dai har yanzu ba a samu jirgin Najeriya da ya sauka ƙasar ta Sudan domin kwaso ɗaliban Najeriya ba. Kuma ɗaliban da dama dai ne sama da 1,000 da wani abu suke cikin halin ha'ulayi a birnin Khartoum, wanda kuma ɗaliban da dama na cikin mawuyacin halin rashin abinci da kuma rashin tabbas na rayuwa, kasancewar suna cikin fargaba, hankalinsu ba a kwance yake ba. Wannan dalilin ya sa hankali ya koma a ƙasar ta Sudan bayan da wasu ƙasashe suka fara kutsawa domin kwashe mutanensu, domin kuwa Sudan ɗin a yanzu haka a dagule take, babu wata wato rayuwa mai inganci. Fatanmu Allah ya kuɓutar da su ya kiyaye.